أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
To, bayan Allah tabaraka ta'ala ya ba mu ƙissar waɗanda suka ƙi fita yaƙin Tabuka, inda wato rayuwa ta yi masa kunci, daga ƙarshe Allah ya karɓi tubarsu saboda gaskiyar da suka yi. Sai Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, bi tarki ma'asihi, ku bar abubuwan saba masa, wa kunu ma'as sadiqin, kuma ku kasance tare da masu gaskiya, fil imani, wajen imani, wal Uhud, da alqawra, bi an taltazimu as-sidqi, ku lizimci gaskiya ko yaushe. Summa yati bayanun shamilun li ahli Madina, sannan isasshen bayani ya zo ga mutanen Madina, allati hiya qisatu biladil islam, qisbatu biladil islam, wadda ita ce headquarter ta musulunci, wa quwwati imanihim, da kuma ƙarfin imaninsu, wa ma bazaluhu fi sabilillah, da iya ƙoƙarin da suka yi don ɗaukar kalmar Allah, min tadhiyatin, na sadaukar da kai. Wa qala, sai Allah ya ce, ma kana li ahli Madina.
ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه، ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله، ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار، ولا ينالون من عدو نيلة إلا كتب لهم به عمل صالح، إن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Ma kana li ahli Madinati, bai kamata ga mutanen Madina ba, wa man hawlahum, da wanda suke gefufukan su, min al-arabi, daga cikin laraban ƙauye, an yatakhallafu an rasulillahi, su yi fashi ga fita yaƙi tare da manzon Allah, ai idza gaza, idan manzon Allah ya yaƙi, wala yargabu bi anfusihim an nafsihi, kada su zaɓi kansu fiye da kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kada su fifita kansu fiye da Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, bi an yasunuha, cewa su tsara kawunan su, amma radiyahu li nafsihi, ga abin da shi Annabi ya yarda ma kansa, mina shada'id, na wahalhalu, dan ya samu masu da mutunci. Wa huwa nahyun bi lafzil khabar, wannan hani ne ta hanyar lafazin labari. Zalika nahyu an takhalluf, wannan hani game da aka yi aka ce kada su saba, bi annahum, saboda su, la yusibuhum zama'un, babu wata kishirwa da za ta same su. Ina ji wannan ma mun yi je mun dan maimaita ne. Ba wata kishirwa da za ta same su, wala nasabin, haka nan wata wahala, wala mahmasatin, ko yunwa, fi sabilillahi, wajen ɗaukar kalmar Allah. Wala yata'una mawti'an, ba za su taka wani wurin takawa ba, yagizul kufara, wanda zai sa kafirai hushi. Wala yanaluna min aduwwin, sannan ba za su samu wata nasara ga abokanan gaba ba, nailan, na wani samu, kamar su kashe ko su kama, illa kutiba lahum bihi amalun salihun, face an rubuta musu aikin ƙwarai game da wannan abu da suka yi, li yujazu alaihi, dan a saka musu akan wannan ayyuka da suka yi na alkhairi. Inna Allaha la yudiyu ajral muhsinin, lalle Allah bai tozartar da ladan masu kyautata aiki. Duk wanda ya kyautata aiki, to Allah bai tozartar da ladan shi, yana cika mashi ladan shi cikakka. Ai ajaruhum, wato ladarsu, bal yusibuhum, Allah yana ba su lada. Wa fihi izharu mahallil idmar isharatun ila annahum muhsinun, wannan ya nuna kenan su mutane ne masu kyautatawa. Wa madahum bi zalika, shi yasa Allah ya yabe su game da wannan aiki da suka yi na kyautatawa. Wala yunfiquna.
ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم.
ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون.
Wala yunfiquna nafaqatan, ba za su ciyar da wata ciyarwa ba, sagiratan, karama ce ya kaɗan, ko da ƙwayar dabino ce, don an gaya mana cewa saboda wahala da suka je na yaƙin Tabuka, mutum ɗaya suna raba dabino guda biyu. To ko da ƙwayar dabino guda ɗaya da suka raba, wala kabiratan, haka nan wani babban aiki mai yawa, wala ya qata'una wadiyan, sannan ba su za su yanke wani wuri ba ta hanyar tafiya su wuce shi, illa kutiba lahum zalika, face an rubuta masu wannan cewa wannan kyakkyawan aiki ne. Li yajzahumullahu ahsana ma amilu amma kanu ya'malun, don Allah ya saka masu mafi kyawun abin da ya kasance suna aikatawa, ai sakamakon sa. Kun san Allah in ka kyautata, to Allah zai kyautata maka fiye da abin da kai. Man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha, wanda ya zo da abu mai kyau yana da 10 kwatankwacin sa. Amma in ka zo da wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha wa hum la yuzlamun, wanda ya zo da mummuna aiki ba a saka mishi da komai sai mummunan aikin da ya aikata, domin Allah baya zalunci, ba a zalunta su, Allah bai zalunta su da komai. Summa innal amra bil khuruj ila al qital, sannan umarnin da Allah ya ba da cewa su fita yaki fi sabilillah don daga kalma Allah, wan nahyu an takhalluf, da kuma hana su da ya kada su saba ma umarnin manzon Allah, la yaqtadi ihmalu sa'il wajibat, ba zai hana ayi sakaci da sauran abubuwan da an wajibai ba, min bina'il umma, na gina al'umma, min al-fiqh, na karantar da su addini, fi da'awa, wajen kiransu zuwa ga Allah, wa hamlu awamiraha, da kuma ɗauka abubuwan umarni da Allah ya ce ayi, wa nahyuha, da abubuwan da a hannu, da kuma abubuwan da Allah ya ce a hannu su, ila al-aqasi wal aqrab, zuwa ga wurare masu nisa da kuma wanda suke gefufuka. Wa min huna nabaha al-muslimin, to nan ne Allah ya faɗakar da musulmi ila hazal janib, zuwa ga wannan ɓangare, allazi la yaqillu ahamiyatun anin nafra fil qital, wanda ba zai kasa ɗauka muhimmin al'amari wanda ya shafi yaƙi ba. Fa qala, sai Allah ya ce, wa ma kana almu'minina liyanfiru kaffa.
وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا فوقهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون.
Wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa, bata kamata ga mu'minai ba su fita gabaki ɗayan su, duk kowa ya fita a je yaƙi, a bar gida ba kowa, a bar waɗansu al'umma wanda suke zaune ba wani wata kula. To ba yiwuwa a ce su fita gabaki ɗayansu. Walaula nafar min kulli firqatin, ba dan waɗansu jama'a daga cikin kowace kabila ba, minhum da'ifatun, daga cikin su akwai waɗansu jama'a wanda za su zauna gida, liyatafaqahu fi dini, domin su karantar da wa'annan wa'anda suke zaune a gida, su karantar da su addini, wali yunziru qaumahum, kuma su gargaɗi mutanensu, domin bai yiwa mutane su zauna ba ilimi ba karatu. Karantarwa yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwa addini. In mutane suka zauna ba karatu, to matattu ne su, sun mutu mutu. Allazina makasu fil a'malil ukhra, wanda kuma suna nan gida sun zauna saboda waɗansu ayyuka na daban, min umur wajibatil ummatil lazima, daga cikin al'amura wajibai wanda Allah ya lizimta musu. Tunda suna nan, to su ma ba za a bar su haka nan ba, wajibi ne a riƙa karantar da su, a nuna masu addini. Wali yanzuru qaumahum, kuma su gargaɗi mutanensu, ai allazina makasu fil a'mali ukhra, wanda suka zauna a waɗansu ayyuka na daban, idza raja'u ilaihim, idan suka dawo zuwa gare su, ai qaumahum, wato mutanensu, almakisina, wanda suke zaune gida, bi ta'limihim ma allamuhu min al-ahkam, dan su karantar da su abin da suka koya na hukunce hukunce. La'allahum yahzarun, mai yiwa ko za su kiyaye, ay ya'lamuna ma yajibu alaihim, su san abin da wajibi a kansu, min wajibati dinihim, na al'amura wajibai na addinin su, wali yaqumu aidan bi mutallabati hayatihim, kuma su tsayu ga abin da suke nema na rayuwarsu a duniya, wuya na duniya.
Wala budda lil ummati an taquma rijaliha, babu makawa ga wannan al'umma cewa mazajenta su tsayu fi kulli mayadinil hayati, a kowane matakai na rayuwa. Wa illa, in ko ba haka ba, falam takun ummatun mustaqilla, al'umma ba za ta zama mai dogara kanta ba. Jiya hanna muka kawo, anan ma muka tsaya bayani kan mun yi dogon bayani kan abin da ya shafi wannan wuri, cewa ba ta kamata a ce al'umman musulmi su ba ko ina wani fage a ce ba nasu bane. Duk wani aiki da kuka san cewa in kun yi shi zai taimake ku a rayuwa, to ku tashi ku taimake ku. Duk haɗarin da ke ciki, to ku yi ƙoƙari ku kiyaye haɗarin, amma ku koye shi domin ku kare kanku, ku kare ƴan uwanku daga wannan haɗari. Wa huwa amrun hayyun fi kulli waqtin, kuma al'amari ne wanda yake tabbatacce a kowane lokaci, wahina wahina da kuma lokaci wasan da zamani. Kowane lokaci ku tashi tsaye don ku koyi abubuwan da za ku kare rayuwarku da addinin. Wa zakara tafaqquhi fi dini, ya ambaci karantarwa addini, yubayyinu ahamiyatihi fil hayati, yana bayyana da muhimmancin karantarwa a rayuwa. Izbihi tartabidul umma bil qawanin al ilahiyya, domin da shi ne za a gina al'umma da dokoki na Allah almardiya yaddadu ladayyal kulli, a gaban kowace al'umma. Wa baqil ma'lumat wal funun min al istidad, da kuma sauran abubuwa na ilimi yana daga cikin abubuwan tattali lil quwwa war rabat li hifziha, da ƙarfi da kuma haɗa kai don kiyaye wannan al'umma don kar ta tozarta. Sai Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, qatilul ladzina yalunakum minal kufar, ku yaƙi wanda suke tare da ku na gefen kuwakan ku, ai aqrabu wal aqrab minhum, na kusa da ku wanda suke gefukan ku, ku yaƙe su daga cikin kafirai. Li yajidu fi wal yajidu fikum gilza, su samu tsanani akan ku, su samu kaushi, ai shidda, ai aglizu alayhim, ku kaurara musu. Wa ma'a zalika la tujawizu al hudud shari'a, amma duk da haka kada ku kiyaye haddodi na shari'a. In kuna tare da zaune tare da su, ku ba su haƙoƙinsu wanda Allah ya ce ku ba su. Sannan kuma in suka nemi su taɓa ku, to kuma ga wannan matsala. Wa alamu, kuma ku sani, anna Allah ma'al muttaqin, lalle Allah yana tare da masu jin tsoron Allah. Bil aun wal nasri, zai taimake su kuma zai ba su nasara ga abin da suka sa gaba. Wali anna sura nazala li qata'il alaqati bainal ummati muslima, kuma saboda surar ta sauka ne saboda ta yanke alaka tsakanin al'umma musulma wa gairiha, da wadda ba musulma ba. Washtadda musibatun alal umma wa ashaddu musibatun alal umma, kuma musibar da tafi tsanani akan wannan al'umma musulma, munafiquha, shine munafikanta. Ba al'umma da tafi zama hadari ga wannan al'umma musulma irin munafikai. Izhum dakhiluna fi wasatiha, domin suna cikin tsakiyar musulmi. Wa ma'aduduna an afrad min afradiha, kuma ana lissafa su daga cikin musulmai din. Ko yaushe suna cikin musulmi, in za a ba da lissafi da su ake hadawa. To fala budda min ma'rifatin aw dai ayatin, to babu makawa sai an san ayar da take mafi bayani, tubayyinu nifaq min al-ikhlas, wadda ke bayyana munafici daga tsarkake aiki, hatta takunu al-umma ala hazarin, har al'umma ta kasance tana kiyayewa min nafsiha, da kanta, domin kada munafikai su cutar da su. Qala ta'ala, sai Allah ya ce, wa idza ma unzila suratun.
وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون.
To ku ji illa munafikai. Wa idza ma unzila suratun, kuma hakika idan aka saukar da wata sura daga cikin Alqur'ani, fa minhum, Akwai daga cikin su min afradil umma, wato ɗaiɗaiku daga cikin al'umma, man tazaharu fihi alamatu nifaq, wanda ke bayyana da alama ta munafici. Wa huwa man yaqulu, shine wanda ke cewa li ashabihi istihza'a, sai ya ce ma abokinsa dan izgilanci ga abin da aka karantar: ayyukum zatu hazi imana, wane ne to wane ne cikin ku wannan bayani ya ƙara mai imani, tasdiqa ya ƙara mai gazgatawa? Haka suke, ko wa'azi aka yi sai ka ji mutum ya tashi yana suka wa'azin, wannan wa'azi da aka yi ba daidai ba ne, ai malami ya ce kaza, ya ce kaza. Duk yadda aka faɗi, ko gaskiya aka faɗa sai yayi aka faɗa sai yayi ƙoƙari ya ɓata wannan gaskiya domin ya wulaƙanta wannan addini. To haka munafiki yake. Saboda kan an faɗi, in an ka saukar da sura, sai ga suna cato cikin ku waye ya ƙara mai imani wannan bayani da aka yi. Fa amma allazina amanu, amma wanda suka yi imani, suka yarda imanin su na gaskiya, fa zadatuhum imanan, abin da aka gaya musu sai ya ƙara musu imani, suna fahimta, Allah na fahimtar da su. Wa haluhum allati ya'rifuna biha bihim, da kuma halayensu wanda aka san su da su. Wa hum yastashirun, suna juna bishara, ay yafrahuna biha, suna farin ciki game da ayar in ta sauka. Su an masu bayani suna ganewa, amma munafiki shi bai ganewa, in ka matsa mishi ma sai ya ce kai zage zage ko ka ci mutuncin wani. Wa amma allazina fi qulubihim marad.
وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون.
Wa amma allazina fi qulubihim marad, amma wanda a cikin zukatansu akwai rashin lafiya ta munafici, fa zadatuhum rijsun, sai kazanta ta karu akan su, ila rijsihim, zuwa da kazantar da suke da ita, ay kufran ila kufrin, wani kafirci ya karu zuwa ga wani kafirci da suke da shi. War rijsu ash-shay'ul mustaqzar, in an ce rijs ana ne abin da ake kyama, wato kazanta. Wal kufru aqzab shay'un, shi ko kafirci shi komi zama kazanta, domin idan mutum na kafiri za ka ga duk abin da yake yi kazanta ne. In kana son ka bambanta tsakanin musulmi da kafiri, da ka kalli rayuwarsu za ka ga ba mai rayuwa ta tsafta mai kyau kamar musulmi. Kafiri ko kazami ne. Ku diba ko a wajen fitsari za ku bambanta. Musulmi in zai je fitsari zai je da butar shi, ya yi tsarki ya fito. Amma don Allah, ko musulmi ya yi tsarki a inda ake fitsari nan, ya kake jin shi? To amma su ku diba sai ga mutum ya je ya yi fitsari ba ruwa ya fito, wai har dariya suke mana, wai muna wahal da kanmu muna wanke fitsari, saboda rashin hankali. Sai ya ga mace dukkanta za ta je ta yi fitsari sai ta daga kafa kamar karya, ta yi fitsari shi kenan zai tafi, fitsarinta sai ta share da zananta. Na huka in ba rashin hankali ba, ruwa ne, ruwan gashi ai kazanta ce. Amma kashi da ya to cikin jikin mutum bai basi kyamar shi ba, rashin hankali ne. Saboda haka to su kafirci babu abin da ya kai shi zama kazanta. Allah ka tsare mu. Wa matu wa hum kafirun, suka mutu suna kafiran su, ba su tuba ba, kuma suka fada kazanta, domin babu inda yake kazanta irin, ba abin da ke maganin kazanta sai wuta. Allah ka tsare mu.
Amin.
Awala yarawna.
أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون.
Awala yarawna, shin su ba sa gani? Biliya a wata kira ana karanta da ya'un, ai almunafiquna, su munafikai ba su gani. Wa bita in ta'un ne kuma ana magana da ku mu'mine, ayyuhal mu'minun, ba kwa gani abin da Allah ke musu, annahum yuftanuna fi kulli amin, ana jefa musu bala'i, ana jarraba su a kowace shekara, maratan sau ɗaya, aw marratayn ko sau biyu, bil qahdi, a hada su ruwan sama, wal amran, da rashin lafiya, da hasara ta dukiya. Ba abu ne take faɗa musu kowace shekara, sai ka ce wanda an ce bala'i ya bullo musu. Kuɗi ba su manyan kafiran yadda Allah ke jefa musu ko girgizar ƙasa ko gobara ko wata iska kowace shekara. Fi kulli amin maratan amaratin, a kowace shekara ko Allah ya jefa musu wannan bala'i sau ɗaya ko sau biyu. Sun mala ya tubu, sannan suna ganin haka ba su da niyyar tuba, domin wani abu da yake samu su ai ya kamata su koma ga Allah. Yanzu irin wata gobara da aka a America aka ta wuta ta wuce ɗin nan, Ku diba, inda suna da hankali ai da sun koma ga Allah. Amma da yake mahaukata ne, sai taurin kai suke karawa. Yanzu ga wani bala'i nan suna jefo ma kansu, suna kirkiro yaƙi kuma zai ci su.
إن شاء الله.
Duk abin da suke tsoro sai ya same su.
إن شاء الله.
Allah ka tsare musulmai.
آمين.
Allah ka ba su nasara a kansu. To ba su tuba ai wala hum yazakkarun, kun ba su asuwa ko kai musu wa'azi ba sa jin wa'azi. Wa iza ma unzila suratu.
وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون.
Wa iza ma unzila suratun, kuma hakika idan wata sura ta sauka, fiha zikruhum, inda aka ambace su, aka ambaci munafikai, wa qara'aha annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma manzo Allah ya karanta wannan sura a cikin su, suna cikin taron musulmi, nazara ba'aduhum ila ba'din, sai sashen sai ya kalli sashe, ay yuriduna al-harb, suna son su gudu, yaquluna, suna ce ma juna, hal yarakum min ahad, ko akwai wanda ke ganin ku? Kuna ganin mutanen suna kallon mu? Domin sun san junansu da inda suke munafikai. Idan qumtum, idan kuka miƙe, fa in lam yarahum ahadun, in suna ganin ba mai ganin su, qamu, sai su tashi sai su gudu. Wa illa, in ko suna ganin ana kallon su, an sa musu ido, sabatu, sai su tsaya, amma zuciyarsu ba ta so. Kuma zaka iya ganewa alama a zuciyarsu, don zaka fuska ta nuna. Hausa suna cewa alama zuciya a tambayi fuska. Sai ga zuciyar ta nuna, sun nuna bacin ransu. Sun man sarrafu jami'a, sannan sai su gudu gabaki ɗaya min majalisar wahayi, daga majalisa inda ake saukar da wahayi, khawfan min al-iftidah, dan suna jin tsoron kasu kunyata. Saboda ka sai suna sanda a hankali a hankali suna zarewa, kada a faɗi wani bayani, a faɗi halin su kunyata, sai su gudu. Sarafa Allahu qulubuhum, Allah ya karkatar da zukatansu ne anil huda, game da shari'a. Duk yadda za a matsayinka na musulmi, kakka yadda Allah ya karkatar da kai daga shari'a. Ta yaya Allah ke karkatar da bawa daga shari'a? Idan Allah ya nuna ma bawa gaskiya, bawan nan ya gane gaskiya, ya san abin nan da ake gaya mashi gaskiya ne, amma yayi taurin kai, ya kafe akan barna, Allah ya gane cewa ba shi da niyyar imani, to sai Allah ya ƙarfafa kafirci cikin zuciyar shi, ba zai musulunta ba. Allah ka tsare mu. To Allah ya karkatar da zukatansu daga shari'a, bi annahum qaumun la yafqahuna, domin mutane wanda ba su fahimtar gaskiya, li adami tadabburihim, saboda rashin lura. Abinda ake kira tadabbur, ka riƙa lura in wani abu ya same ka, to me yake jawo min wannan abu da nake samu? Wani ma in ya tuba zuwa ga Allah, in kaga Allah na jaraba ka, yau wannan abun ya same ka, a wuce can ba daɗewa wani abu ya same ka, ba a gama ba wata matsalar ta taso maka, to ka tsaya ka zauna ka yi tunani me kake yi na sabon Allah don ka bari. Kamar yadda in ka je kana roƙon Allah, kana da buƙata wurin Allah, sai ka je ka ta roƙon Allah, kana sa ran za ka samu, sai ya zo abin da baka same shi ba. In ka je ma wancan haka, to kada ka koma ka ce wai an jefe ka ko an yi maka, a'a, koma kai ka jefe kanka kuma ka samu kanka, tunda kana kusa da kanka. Sai ka tsaya ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, kai sallah nafila raka'a biyu, ya Allah na tuba zuwa gare ka, wannan abin da yake samu na ban sani wakila ko wani laifi ne na yi, ya Allah in wani laifi na yi wanda ya sa kake jaraba da wannan, ya Allah na tuba zuwa gare ka, Allah ka bani ikon gyarawa. Ka ta yi, to in Allah ya da zaka ci nasara. Amma in ka ce wai jifa ka aka shi kenan, ka sake ɗibar daji, sai ka ta tahiya har da ƙarshe abin da ba ka so ya same ka. Allah ya tsare mu. Bada'at sura bara'atun lahi wa rasulihi minal mushrikin. Sura ta fara cewa Allah da manzansa sun yi hannun riga da kafirai, ba su ba kafirai. Wata kallamat ala qat'il alaqa, kuma ta yi bayani cewa a yanke alaka bainal ummatul muslima wal kufar, tsakanin al'umman musulmi da kafirai. Bi wajahin amin, ta fuska dunkule. Wata hatimu bayani sila bainan nabiyyi wa baina ummati, sai ta kare ta cika surar da bayani alaka tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma al'ummarsa. Wa bayani anna ma ja'ahum bihi, da bayanin cewa lalle abin da Annabi ya zo musu da shi, innama huwa khairun, dama alkhairi ne, wa amrun, Ko wa amara huwa an ya'tamida ala rabbihi, sai Allah ya ummuce shi annabi ya dogara ga ubangijinsa wahdahu shi kadai, hina yatawalla anhu man yatawalla wa huwa nasiruhu, ya jibinci lokacin da zai jibinci al'amarinsa wanda zai jibinta, kuma Allah shine zai taimake shi, wa kafi kuma zai isa masa. Wa qala, sai Allah ya ce, laqad ja'akum rasulun min anfusikum.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, haqiqa manzo ya zo daga cikin ku. Ku larabawa ne, shi ma balarabe, ai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Azizun alaihi, abin yana tsananta akan sama anittum, abin da ke damun ku, duk abin da yake ba ku wahala kuna jin tsanani, annabi yana damun shi shi ma. Harisun alaikum, kuma annabi mai kwaɗayi ne akan ku, ku shiyu ku kama tafarki na ƙwarai. Bil mu'minina ra'ufur rahim, kuma mai tausasawa ne, mai tausayin mu'minai ne. Wasu Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka face rahama ga talikai. To annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai tausayi, duk abin da ke damun al'umma shi ma yana damun shi. In suna cikin wani hali, shi ma yana cikin wani hali. Haka in suna cikin farin ciki, shi ma yana cikin farin ciki. Mutum ne mai son al'umma shi. Yuridu lahum alkhair, yana son alkhairi tare da su a kowane lokaci. Fa in tawallaw.
فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
To kun ga wannan ya nuna annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya nuna ma larabawa cewa annabin nan naku ne, duk abin da kuke so na gari wanda zai amfane ku na alkhairi, shi ma yana so muku haka. Abin da duke damun ku, shi ma yana damun shi. Saboda haka ku rungumi al'amarinsa, ku bi shi, ku yi mai biyayya. Fa in tawallau, in kuka juya baya kuka ƙi imani, fa qul, to ka ce musu, hasbi Allahu, Allah ya isan mani, la ilaha illa huwa, babu abin bauta da gaskiya sai shi, alaihi tawakkaltu, gare shi na dogara, wa huwa rabbul arshil azim, kuma Allah shine ubangijin al'arshi mai girma, al-muhit bi jami'il makhluqat, Allah ya kewaye dukkan abubuwan halitta. Khassahu bi zikr, Allah ya keɓantar da wannan da ambato, da annahu azamul makhluqat, domin shine mafi girman abubuwan halitta. Warwal Hakim fil Mustadrak an Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu qala akhiru ayatin nazalat laqad ja'akum rasulun ila akhir sura. Ƙarshen ayar da ta sauka ita ce laqad ja'akum har zuwa ƙarshen sura. Wannan ayoyi guda biyu su ne ƙarshe wanda suka sauka a cikin Alƙur'ani mai girma. Kamar yadda ake cewa Ikra ita ce farkon sura da kuma ayoyin da suka sauka, to ita ma wannan ita ce ta ƙarshe. Kuma daga cikin falala wa'annan ayoyi ne na guda biyu, na farko, duk wanda ya roƙi Allah da su, ya yi tawassuli da su, ya karanta ya tawassuli da su, ya roƙi Allah, yana ansa. Kuma wani hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ke karanta wannan hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim sau bakwai da safe, haka in yamma ta ma ya karanta, to ba wani abin da yake da buri a rayuwarsa na alkhairi ba ce sai Allah ya cika masa shi kafin ya mutu. Duk wani buri da kake da shi wurin Allah na alheri, kana son Allah ya cika maka shi, to da gari ya waye kai sallah asuba, kai hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa rabbul arshil azim sau bakwai. In yamma ta yi sai ka karanta. Da yaushe ne? Bayan ka yi sallar la'asar, ko bayan sallar la'asar, ko kuma kana gama sallar la'asar karanta. To in Allah ya yarda, za ka ga Allah ya cika maka burin ka da kake da shi na alheri. Ka ci gaba da karanta ka ga abin da Allah zai ma. Allah ka datar da mu. To sura ta kare, sai suratu Yunus.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم.
Suratu Yunus makiya, wannan sura Makka ta sauka. Wa ayatuha 109 aw asharun, ayoyinta ko dai 109 ko 110. Wa mawdu'a ra'isi, abin da take karantarwa, Aljadalu baina masailul aqida, tana jayayya ne kan matsaloli waɗanda suka shafi aqida, ma'ana imani, wa tawjihi ila ayatin lahi alkauniyya, da kuma fuskantar da mutane da su lura da ayoyi wanda yake su kasance na al'umma, wanda ke faruwa, duk abubuwan da yake faruwa na ayoyi ku riƙa lura da su. Wa ila sunanillahi fil ardi, da kuma sunna Allah a doron ƙasa. Wal izzatu bil quruni al madiya, kuma kuwa asu da karnoni da suka shuɗe, wa masairu hada kuma makomarsu. In an ka ba ku labarin al'umma da ta shuɗe, ga abin da ta yi, ga abin da ta yi, da ƙarshe kuma ga makomarta. To daga nan in ka auna, kai ma sai ka auna kanka, to ɗabi'un da kake yi irin nasu ne? Idan irin nasu ne kake yi wanda ba mai kyau ba, to ka bari, domin makomarka irin tasu ce. In kuma aikin alkhairi suka yi, to sai ka yi makanka wa'azi shi ma ka lura. Idan sun aikata alkhairi sun ci nasara, to kai ma in kana kan haka sai ka ci gaba da yi, domin kai ma makomaka irin tasu ce. To ta haka mutum zai zama mutum ya zama ya gyara ayyukansa, ya yi rayuwa mai kyau. Allah ka taimake mu. Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Alif lam ra. Allahu alam bi muradihi bi zalika. Allah shi kadai ya san abin da yake nihi da waɗannan harufa guda uku, da alifun da lamun da ra. Tilka ayatul kitabi, wa'annan ayoyi da ake karanta muku ayoyi ne na littafin Allah, shine alqur'ani mai girma. Wal idafatu bi ma'ana, wal idafa bi ma'ana min, da aka ce ayatul kitabi, ai min al ayat, ayoyi ne daga cikin littafi alhakimi mai hikima, almuhkimu allazi la tughayyiruhu ad-duhur, wanda yake mai hikima wanda zamani bai iya canza shi. Duk yadda zamani ya kai ga juyi ba zai iya canza wannan Qur'anin ba. Duk zamanin da ake ciki ana karanta maka alqur'ani sai kaga an yi yayi daidai da irin zamaninka. In aiki kuke mai kyau sai ka ji an jawo aya kamar yanzu aka saukar da ita akan ka. Haka in aiki mummuna kake yi sai a jawo maka aya kamar da yanzu aka saukar da ita akan ka. Saboda ka Qur'ani yana tafiya da zamani, kowane zamani ya zo to Qur'ani yana tafiya da shi kafaɗa da kafaɗa. Akana lin nasu ajaban.
أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين.
Akanan nasu ajaban, zai zama abin mamaki ga mutane. An auhaina ila rajulin minhum, dan mun yi wahayi zuwa ga wani mutum daga cikin su, shine Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mun saukan mashi alqur'ani, shikenan sai ya zama abin mamaki. Muka ce mishi an anzirin nasa, kai gargaɗi ga mutane waɗanda aka kafirai da azaba wanda same su saboda kafircin su. Wa bashiril ladzina amanu, kuma kai bishara ga wanda suka yi imani, anna lahum qadama sidiqin inda rabbihim, cewa suna da kyakkyawan alkhairi da suka aikata daga ubangijinsu. Ai ajaru, wato la ajaran hasana, kyakkyawan lada, bima qaddamu, saboda abin da suka gabatar min al'amali na ayyuka na gari, qadaman sabitatan, wato sun gabatar da al'amari tabbatacce, li'annahu haqqun, domin abin da yake gaskiya ne, tatma inna bihil qulub, wanda yana natsar da zukata da shi. Alal kafiruna, sai kafirai suka ce, in hazan nabi sallallahu alaihi wasallam, ai wannan annabin nan da kuke kallo da ake cewa ya zo, la sahirun mubin, mai sihiri ne kuma mai bayyanannen sihiri. Bayyinun, wa fi qira'atin la sihrun, wato sihiri ne. Wal musharu ilaihi alquran, suka ce wannan qur'anin da ya zo da shi ai sihiri ne. Ai qalu an nabi sallallahu alaihi wasallam innahu sahir, sun ce annabi mai sihiri ne. Wa anil qur'ani innahu sihrun, kuma qur'ani shi ma sihiri ne, mubinun, bayyananne. Fa'alu zalika, sun aikata haka mukabiratan wa ina da dan girman kai da tsaurin kai, wa hasanan da kuma hasada. Dan mai qur'ani, dan mai annabi bai zushi hito cikin su ba, an san maka musu da qur'ani, saboda kan suka ta suka da qur'ani, su ce sihiri ne, shi kan shi annabi ma mai sihiri. Wa qad asbata hadhihi al-aya al-wahyi, wannan aya ta tabbatar da wahayi. Wal muhi huwa Allah, wanda ke wahayin shine Allah. Wal muha ilaihi annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ake wahayin kuma shine annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi.
Kuma wahayin nan ana yin shi ne li fa'idatin nas, don amfanin mutane. Inna rabbakum Allahu allazi khalaqa samawati.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون.
Fa tauhidi qismani, tauhidi iri biyu ne. Akwai tauhidul uluhiyya, tauhidi na kaɗe ta Allah ga ibada. Wa tauhidul rububiyya, akwai na kaɗe ta Allah ga ayyukansa, duk abin da Allah, duk wannan abubuwan da Allah yake yi shi kaɗai yake dan kamaita. Wal awwal lam yakun muhalli inkarin, na farko bai kasance muhalli wanda ake inkarin shi ba. Jiddi min al mushrikin, tabbatacce daga mushrikai. Wa hum kanu ya'taqiduna bi wujudillahi, domin su sun yarda cewa akwai Allah. Walakin kanu yushrikuna ma'ahu, sai dai sun kasance suna shirka da shi, arbaban, wanda yake abin bauta, ya tawajjahuna ilaihim, suna fuskanta su bil ibadati, da ibada. Imma li yuqarribuhum ila Allah zulfa, ko dai dan wannan abin da suke bauta mai kusantar da su zuwa ga Allah hakikanin kusanci, kamar da suka ambata, ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa, ai ba bauta musu muke ba dan dai sai su bauta dan su kusantar da mu zuwa ga Allah dai hakikanin kusanci, kama qaluhu maratan, kamar yadda suka faɗi a wani lokaci. Wa imma li'annahum yumassiluna quwwatan min quwwati min quwwallahi, ko kuma suna misalta, suna kwatanta ƙarfi daga cikin ƙarfi na Allah alkasira mai yawa, kama ya ataqidu ba'd al-mushrikin, kamar yadda waɗansu mushrikai ke imani qadiman wa hadisan, nada da na yanzu. Wa huwa nafai tauhid rububiyya, shine su kora tauhid rububiyya. Fa ila isabatihi ashara bi qawli, to dan tabbatar da wannan shine Allah ya nuna ya ce inna rabbakumullahu, lalle Ubangijinku shine Allah, allazi khalaqa samawati wal ard, wanda ya halice sammai bakwai da ƙasa, fi sittati ayyamin, cikin kwanaki 6, min ayyamin duniya, daga cikin kwanaki irin na duniya, ai fi qadari, wato shi a cikin gwargwadon kwanaki na duniya. Li'annahu lam yakun samma shamsun wala qamarun, domin a wancan lokaci da aka yi wannan halitta ba rana ba wata. Walau sha ala khalaqahum fi lamhatin, da Allah ya so da ya halitta su a cikin kibta ido. Wal adul anhu, Allah ya yi haka ne li ta'allumi khalqihi at-tasabbut, dan ya tabbatar wa mutane tabbata cikin al'amura. Allah yana da ikon ya halitta komai yadda ya so, amma sai halittar nan wadda Allah ya ambata cikin kwana 6 dan ya koya mana yadda ake natsuwa. Komai a hankali a hankali ake yi, ba za ka tashi a rana ɗaya ba ka yi gini, ka yi rufi, ka sa kwano, ka yi komai. A sai a hankali a hankali. Sun masa wa alal arshi, sannan Allah ya daidaita al'arshi istiwa'in yaliqu bihi, daidaito wanda ya dace da shi. Akwai waɗansu sai ka ji suna tafsiri sai su ce wai Allah bai sama, bai ƙasa, bai gabas, bai yamma, bai kudu, bai arewa. To me suke so suna mutane kenan? Ka ce Allah bai sama, bai ƙasa, bai kudu, bai arewa, bai gabas, bai yamma. To me kake so ka nuna mutane kenan? Ta yaya za ka fahimtar da mutane Allah ɗin shi kanshi? Shi ya ce yana saman al'arshi, al'arshi kuma tana sama da mu. A amintum man fi sama'i. Saboda haka Allah yana sama, saman ma kuma al'arshi. Ka fassara Allah na wurin zama kuma inda wuri inda kuma ya dace da shi. Allah bai gaya maka yana zaune ko tsaye ba ko yana kwance, duk bai siffanta kansa da zama ko kwanciya ba, amma ya siffanta kansa da tsayuwa. Alhayyul qayyum ko? To amma kaga Allah bai kuma Allah ya ce yana da kujera, wasi a kursiyuhu samawati wal ard, kujerarsa ta yawaci sammai bakwai da ƙasa. Amma kaga Allah bai ya ce yana da kujera, amma kuma bai siffanta kanshi da zama ba. Haka za ka yi imani ka yadda, babu wanda ya saka sai ka yi bincike ni yadda kake, yadda Allah yake. Saboda ka Allah na saman al'arshi, ya daidaita al'arshi kuma daidaito wanda ya dace da shi. Yudabbiru al'amr, Allah yana shirya al'amura tsakanin halittu duk yadda ya so.
Kuna kallo yadda Allah ke tsara abubuwa, ya tsara wannan, ya tsara wannan, ya tsara shi yadda yake so, kuma haka yake tafiya. Ba wani wanda ya isa ya canza abin da Allah ke so ya gudana. Ma min shafi'in, babu wani mai ceto, ya shafa'u li ahadin, wanda zai ceci wani mutum, illa min ba'da izini, sai in ba Allah ya ba da izini. Raddun liman ya'budu ghayrahu, ghayrallahi, raddi ne ga wanda yake bauta ma wani Allah, wa yaz'amu annahu yashfa'u lahu, kuma yana riya cewa wai abin zai cece shi. Akwai daga cikin musulmai ai wanda suke ganin cewa akwai waɗansu waliyai masu wanda za su ceto, shi yasa suke bauta musu. Akwai wanda suke ganin kuma Annabi Isa zai ceto da sauransu. To duka ceton nan Allah ya ce za a yi ceto, annabawa da waliyai za su yi ceto, amma kuma ba wanda zai yi ceto a wannan rana sai Allah ya ba da izini. Man zal ladzi yashfa'u indahu illa bi izni. La yamlikuna shafa'ata illa man azina lahu Rahman wa radiya lahu qawla. Saboda haka ba wanda ya isa ya ceci wani gobe kiyama sai Allah ya ba da umarni ya ce ceciwa ne. Shi kanshi mai ceton bai san mai ceto ba ne. Saboda haka, amma ka riƙe wani ka ce wai shi zai cece ka gobe kiyama, ka yi laifi, don Allah bai ce kai haka ba. Har in wanda ma za ka riƙa wanda zai cece ka shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ceton da zai maka na farko, zai maka ceto babba wanda zai roƙa a yi mana hisabi. To bayan haka kuma sannan daga bayan Allah ya cece wasu daga cikin mu sai mu shiga ciki, Allah ya sa haka. To in kana son kuma ka samu ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi biyayya gare shi, abin da ya zo maka da shi ka riƙe, abin da ya hana ka bashi. Ma atakum rasul fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Saboda haka to wanda yake son neman ceto to ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam sau da kafa. Amma ka bi wani ka ce zai cece ka, wannan ka yi kuskure kuma babba, gwamma ka yi ƙoƙari ka gyara. Wanda kake ganin cewa zai cece ka, baka da garantin zai yi ceto din. A nan duniya ne kila ya bayyana gare ka cewa mutumin kirki ne, yana iya yiwuwa kuma aka san haka, wallahu alam. Li'anna haqiqatu shafa'a lil azani fatalabuha minhu lazimun, domin haƙiƙanin shi ceto din, neman ka nemi ceton a wurin Allah wajibi, shi ne abin da Allah lazimi. Ka nemi ceto inda Allah ya ce ka nema, da ka neme shi inda Allah bai ce ba, to fa baka da rabo. Zalikum al-khaliqul mudabbir, zalikum al-khaliqul mudabbir, wannan Allah wanda ya halitta nan kuma ya shirya al'amura yadda ya so. Allahu rabbukum, shine Allah ubangijinku. Fa'buduhu wahdahu, saboda haka ku bauta mashi kadai. Afala tazakkarun, shin ba za ku wa'azu ba? Bi idgami ta fil asali fi zal, asalin shi afala tatazakkaru, da aka ce afala tazakkarun, shin ba za ku wa'azu ba? Ana nuna muku hanya daidai amma kuna kaucewa. Ayi ƙoƙari a gyara. Ilaihi marji'ukum.
إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
Ilaihi ta'ala marji'ukum jami'a, gabaki ɗayan ku makomaku tana ga Allah madaukakin sarki. Shi yasa ka kake cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ga Allah muke kuma gare shi za mu koma. Saboda ka kowa dole ya koma ga Allah, ko dai mu zo ɗaya bayan ɗaya ko kuma a tafi da yawa. Kun ga yanzu gashi inda ake yaƙi wasu da yawa suke tafiya, wasu kuma su tafi ɗaya bayan ɗaya. To duk dai yadda ka tafi dai za ka koma ga Allah dole, ko kana so ko ba ka so. Ya halice su saboda wata hikima, kuma ya ce mu kiyaye kasu cutar da mu. Har addu'o'i manzo Allah ya ba mu dan cizon kunama ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani mutum kunama ta cije shi. Da ya cije shi sai manzo Allah ya da dare sai manzo Allah ya ce da ka yi wannan addu'a da ba cije ka ba. Ita ce bismillah a'udhu bi kalimatillahi tammati min kulli min sharri ma khalaqa. Idan za ka kwanta bacci ka ce bismillah a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa, to ka tsira cikin dare, ba abin da zai cutar da kai, ko kunama ko maciji ko wani abin da zai cutar da kai dai In dai abin da Allah ya halitta ne, to Allah ya tsare ka daga sharrin shi. To kaga Allah shine ke yin halitta. Ala kasirin mimma khalaqana tabdila, akan da yawa muka halitta, Allah ya fifita dan adam akan komai. Gashi kuna kallo, Allah ya ba mu abincin da za mu ci, Allah ya ba mu yadda za mu zauna gida, Allah ya ba mu abubuwan sha'awa. Yanzu ka diba duk taron dabbobi a daji da suke, akwai yanzu zaki, ba shi ne kira sarkin dawa ba? Akwai inda gidan shehi na kowa? Shi bai yi zaton ma akwai inda yake zama ya yi maka shi wurin zama wanda za ka gani kana zuwa na kasan ka gane gidan zaki ba ne ba da shi, amma kuma an ce shi ne sarkin dawa saboda ƙarfi da Allah ya bashi. To amma mu ku dibi ɗan adam, ko mi talaucin ka za a keɓantar maka da gida, an san wannan gidanka ne, za a iya gane wannan gidan talaka ne, wannan gidan mai kuɗi, wannan gidan mai sarauta, wannan gidan talaka. To duk Allah ya yi wannan. Sannan kuma bayan mun mutu, da mu da dabbobin mu gabaki ɗaya za a tada mu, kamar yadda za mu tashi mu mutane da aljannu da mala'iku da sauran halittu duka in akwai. To haka za mu taso, har su maciji, maciji ya yi layi ga shi gaban Allah ba abin da zai iya yi kowa. Amma kuma duk da kafin su zama turɓaya sai an yi hukunci tsakanin juna. Wanda ya cuci wani Allah ya san mai. Bayan an gama su hukunci sai a ce to ku zama turbaya. Mu kuma yadda za a yi hukuncin shine wanda ya cuci wannan, aikin ka na alhairi da kai na lada shine za a ɗauka a biya shi. In ba ka da shi sai a ɗauko zunubin shi a ƙarama. Allah ya tsare mu. Saboda haka akwai wauta ga mutumin da yake cutar al'umma, har dabbobi. Kun san akwai wa tana wuta. Kada ga dabba kana tare da ita amma ka ki kula da abincin ta da lahiyarta. Allah ya ɗora maka kula da shi. Kada ka bari ka ɗauko dabba ka yi kiwo amma ka hana ta abinci ko ruwan sha. Wallahi tallahi in ta mutu Allah zai muku shari'a gobe kiyama. Da kowa akwai shari'a. Akwai shari'a tsakanin mutum da mutum, akwai shari'a tsakanin mutum da dabba, akwai shari'a tsakanin aljani da mutum. Har aljanun nan da ke shiga mutane suna bugar da suna cutar da su, gobe Allah zai muku shari'a. Ai su ma akwai takalifanci tare da su, annabin mu ɗaya ne mu da su. Saboda mu ji tsoron Allah, mu gyara ɗabi'un mu su zama masu kyau, kada mu zama muna cutar mutane. Kowa ya abin da ya kamata. Allah ka shirya da mu hanya madaidaiciya, Allah ka tsare mu. Wallazina kafaru, wa'inda suka kafirta, lahum sharabun min hamimin, suna da wani abin sha na ruwan zafi, ma'un balighun nihayatin hara, ruwa ne wanda ya kai matuƙa wajen zafi. Duk wani zafi da ka sani yanzu dai zafin ruwa a wurin ai ya tafasa ko? To hamimu ya fi tafasasshen ruwa zafi. Duk inda ruwa ya kai matuƙa wajen zafi, to wannan ruwan ya kai. Kafirai ne za su sha wannan ruwa gobe kiyama in sun buƙaci ruwa. Allah ka tsare mu. Wa azabun alimun, da kuma wata azaba mai raɗaɗi, bima kanu yakfurun, saboda abin da ya kasance suna yi na kafirci. Babu mummunan sakamako gobe kiyama irin na kafirci da munafici. Su munafikai ma suna ƙasan kafirai. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Kafirai suna ƙasan wuta. Su munafikai shimfiɗa Allah zai da su, sannan a ɗauka kafirai a ɗora. Ka kusan duk wanda aka ɗora kafiri a ƙasa ai ba tunanin fita, domin shi munafiki shine uban kafiri. Suna cutar mutane, suna zama cikin al'umman musulmi suna cutar da su, wasu suna ganin sun yaudara. Maimakon su zama kafiran su huta a yaƙe su a cikin sauƙi, a sun ƙi, suka shigo cikin musulmi suna cutar da su. To wannan zalunci da suka yi shine Allah zai shimfiɗa da su gobe kiyama cikin wuta. Allah ka tsare mu daga munafici. Allah ka shirya da mu hanya madaidaiciya. Ya Allah, mun tuba zuwa gare ka, Allah ka yahe mana, ka gafarta mana. Rahmatuka ya arhamar rahimin. Sai lokaci yayi, ya kamata mu koma neman kwabo. Kun san muna dan ƙoƙari ne. Wa alaikum salam. Eh eh eh, akwai bambanci. Ita gulma dan ai dan wani abu ne cikin mu wanda ake yi, wanda ka ɗauke dan labari. Ai gulma kusan yi da wani ne ai. Shi munafici daban. Shi munafici iri biyu ne, akwai ƙarami akwai babba. Dan munaficin da muke ma junan mu shine ƙarami. Shi babban munafici shine musulmi yana musulunci amma ya kasa kafirci ne da musulunci.
Duk wani abu in ya taso ya ga musulmi za su ci nasara, ba ya sa haka. To shine babban munafici. Amma dan munafici da ake yi wanda tsakaninka da mutum, wannan munafici da tsakanin mutum da mutum, wannan ya fi sauƙi da wancan. Domin yana iya wa mutum yana iya wannan munafici shi da wata rana tsakanin shi da mutane, wata ne wani aiki babban da zai shiga aljanna. Amma wancan shi ba wani aiki da mutum zai na munafici ya shiga aljanna sai dai tuba kawai. Allah ya tsare mu. To muna roƙon Allah ya rufa mana asiri na lahira. Allah mun kawo kuka mu zuwa gare ka, Allah ka share mana hawayen mu. Ya Allah, fitintunin da suka dame mu a ƙasar nan na rashin tsaro, Allah ba wanda zai ba mu tsaro sai kai. Allah muna roƙon ka, Allah ka tsare mu. Allah ka ba mu zama lafiya. Allah ka kawo mana da wannan musibu. Ya Allah, masu wannan mummunan aiki, ya Allah, idan za su shiryu, Allah kai ne masani, Allah ka shirya da su. Idan kuma ba za su shirya ba, za su yi cutar da mutane, Allah ka halaka su. Allah ka yi mana maganin su. Haka nan su ma masu taimakon su, idan za su shirya, Allah ka shirya da su. Idan ba za su shirya ba su ma, Allah ka yi mana maganin su. Allah, Allahumma kafina bima shi'ta. Allahumma kafina bima shi'ta. Allahumma kafina bima shi'ta. Ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Wa bismillah.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Alhamdulillah.